Wannan Kiristocin suka zo suka ɗauke ta daga can Tasa suka tafi da ita, kuma mu yanzu ba mu san ma inda take ba. Mu muna son kotu ta yi mana adalci, don Allah ta karɓo mana 'yan uwanmu.
Muna neman alfarma a gurin mai girma gwamna da sarkin Kano da kwamishinan shari'a, don Allah a kawo mana ɗauki. Wannan yarinya ƙanwar mu ce, 'yar autan mu ce, ba mu da uwa, ba mu da uwa, a taimaka don Allah don Annabi a dawo mana da 'yar uwar mu.
Gwamna, a taimaka mana a dawo mana da yarinyar nan, domin mu ne a cikin tashin hankali. Mu muka san a bala'in da muke, ta zama kaman ba ta mu ba, sun ɗauke ta sun mai da ita cikin su. Wallahi mu ba wannan shine musifar da muke ciki. Allah ya dame mu wannan abu, muna neman Allah ya shiga ku kuma.
War hanyar da muka bi na kes ɗin Amira ita za mu bi domin ƙwato musu 'yancin su, mu tabbatar an dawo musu da 'yan uwansu. Wannan kes na Abasiya, mu a goma nan an cuci gwamnatin Kano ma, tunda an yaudari hukumar Hizba wacce take ƙarƙashin gwamnatin Kano.
Yanzu haka dai wata kotu a nan Kano ta tisa ƙeyar wasu mutane biyu zuwa gidan ɗan Kande bayan da 'yan uwan wata yarinya budurwa suka yi zargin mutanen sun sace musu 'yar uwar tasu, sun je sun ɓoye ta, har ma suke zargin sun birkita mata tunani har ta fara yin sabo da haleluya maimakon alifin ba'un da ta taso a cikinsa. Mutanen biyu, Hannatu da Ayuba, sai kuma mutum ɗaya da ya cika wandonsa da iska, an yi zargin sun sace yarinyar mai suna Abashiya a nan cikin birnin Kano. Suka kuma kai ta garin Tasa da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda suka bar 'yan uwanta na ta bulayin nema tsawon lokaci. To amma dai daga baya an gano tana wajensu, bayan kuma an karɓo ta ne suka sake yaudarar hukumar Hisba ta jihar Kano suka karɓe ta, kamar dai yadda 'yan uwan nata suka yi zargi. Wannan ya sa al'amarin da har ya dangana ga 'yan sanda, daga nan kuma aka gabatar da su a gaban kotun majisiri da ke Koki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Majisiri Amir Ibrahim, inda kuma aka gabatar da waɗanda ake zargi a gaban wannan kotu. Sai dai kotun ta ɗage ci gaba da shari'a zuwa ranar 1 ga watan 4 na wannan shekara da muke ciki domin a sake karanta wannan shari'a, sannan kuma da laliban ɗaya mutumin da ya ranta a nakare. Amina Aminu Maidila ‘yar uwa ce shaƙiƙiya ta wannan yarinya da aka sace, ta yi mana ƙarin haske a kai tare da neman do Allah a bi musu kadi.
Ina son kotu ta yi adalci ta karɓa min 'yan uwanmu a wajen wasu Kiristoci da suka ɗauke ta. A Bashiya ƙanwata ce, ita ce ya autan mu, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita. Mun waye gari ne mun neme ta mun rasa. Muna ta neman ta, aka ce ai tana can Tasa, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda muka je muka ɗauko ta a can muka kawo ta Hizba. Hizba ta ce mu tafi bayan kwana 3 mu je mu dawo. To daga nan sai muka koma Hizba bayan kwana 3, aka ce 'yan uwanta na Dawaki sun zo sun ɗauke ta, kuma mu ba mu da wani haɗi da su.
Su waye 'yan uwan na?
Su wannan Kiristocin suka zo suka ɗauke ta daga can Tasa suka tafi da ita, kuma mu yanzu ba mu san ma inda take ba. Mu muna son kotu ta yi mana adalci, don Allah ta karɓo mana 'yan uwanmu.
Muna neman alfarma a gurin mai girma gwamna da sarkin Kano da kwamishinan shari'a, don Allah a kawo mana ɗauki. Wannan yarinya ƙanwar mu ce, 'yar autan mu ce, ba mu da uwa, ba mu da uwa, a taimaka don Allah don Annabi a dawo mana da 'yar uwar mu.
Shi ma Malam Aminu Abubakar, kawun wannan yarinya da aka sace ne, ya shaida mana cewar hankalinsu a tashe yake ganin cewar an ɗauke musu ragon layya ana neman zamar musu da shi biri tumakin banza.
Wannan masu ƙara 'ya'yan ƙanwata ne, cikin mu ɗaya da ita. Tunda suka zo suka gaya mun nake cikin tashin hankali, nema nake in hawan jini. Muna kira ga sarki da gwamna a taimaka mana a dawo mana da yarinya nan, domin mu ne a cikin tashin hankali. Mu muka san a bala'in da muke, ta zama kaman ba ta mu ba, sun ɗauke ta sun mai da ita cikin su. Wallahi mu ba wannan shine musifar da muke ciki. Allah ya dame mu wannan abu, muna neman Allah ya shiga ku kuma shugabanni a taimaka mana.
Barista Muhammad Inuwa Ɗisu shine lauyan da ke kare masu ƙara a gaban wannan kotu. Ya ce ai ba su ga ta zama ba wai da aka saci ɗan ɓarawo. Za su gaba da bin wannan lamari tiryan-tiryan don ganin sun kare haƙƙin wannan yarinya da ahalinta. Tun da dai dama ba wannan ne farau ba.
Abin da ya sa muka shigo cikin wannan maganar ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Supporting Fingers, wannan ba shine na farko ba. A kamar shekara 2 da ta wuce akwai korafi da muka samu daga ƙungiyar Da'awa, wato Da'awa Forum, wanda suka kawo mana korafi na wata yarinya Amira, wanda har muka bibiyi kes din tun daga hukumar 'yan sanda har muka kai ga kotu. Wannan al'amarin ma wajibi ne sai mun bi shi, saboda mun ga akwai cutarwa, sun jefa 'yan uwan Waɗannan yarinya a cikin halin la ilaha ula'i. Ga su yanzu muna tare da su, ba san ma ta inda za su kama ba. Yarinyar da a da suna iya jin muryarta, amma yanzu ba sa jin muryarta, saboda daga baya sun yi iya ƙoƙari su ɗauko ta daga inda aka ɗauke ta, an kai ta garin Dawakin Kudu, can hannun su waɗannan mutane da ake zargi. Aka kawo ta hukumar Hizba, suna ƙoƙarin su karɓe ta su dawo da ita jikinsu. Mutanen nan suka yaudari hukumar Hizba, suka nuna musu su ƴan uwanta ne, suka karɓe ta. To tun da suka karɓe ta, har yanzu ba sake jin ɗuriyar ƴan uwan nan tasu ba, wanda muke kyauta zargin cewar su ne suka ɗauke ta, domin akwai takardu da ƴan uwanta suke tabbatar mana cewa suna turowa da cewar tana wajen su, kuma yanzu haka sun yi abin da suka yi na mai da ita tasu. A dan haka muka gan cewar hanyar da muka bi na kes ɗin Amira ita za mu bi domin kwato musu yancin su, mu tabbatar an dawo musu da ƴan uwansu. Wannan kes na Abasiya, mu a gumma nan an cuci gwamnatin Kano ma, tunda an yaudari hukumar Hizba wacce take ƙarƙashin gwamnatin Kano, an zo an tafi da ita da sunan cewa ƴan uwanta ne, kuma ba ƴan uwanta ba ne ba. Wannan ya zama wani abu ne sabo da yake shigo mana a cikin jihar Kano har da makwabtan Kano State. Mun san kundin tsarin mulki ya ba wa dukkanin wani ɗan ƙasa dama ya yi addininsa, amma ba a baka damar da zaka je ka dinka kutse ta ƙarfi da yaji ba da yaudara. Yarinyar nan an zo an yaudare mu, an karɓe ta a hannun hukumar Hizba da sunan ƴan uwanta ne. Kuma yanzu alhamdulillah dai, duk da jami'an 'yan sanda na Kano State da suke CID sun yi iya ƙoƙarin su, dan har sun damƙo mutum biyu daga cikin waɗanda ake zargi da wannan abun. Ɗaya daga ciki akwai mace ce wacce take mai tsawon shekaru da ake kiranta da suna Hannatu, da kuma Ayuba, wanda ɗaya yanzu ya gudu ma ba san inda yake ba. Kuma an zauna a kotu, an gabatar da ƙara don hakota ce a mai da su zuwa gidan yari, domin a sake dawowa rana 1 ga watan April a sake maimaitawa a ji ina ɗayan yake, da kuma shari'a ta ɗora inda ta tsaya. Kuma wannan al'amari abu ne wanda kowa ya sani ya saba dokoki na Kano State. Mutanen nan da suka yi wannan abun mazaunan Kano State ne, tunda a cikin Dawakin Kudu suke. Kuma abun nan is against the provision na ACJL, Administration of Criminal Justice Law na Kano State. Kuma abun nan ya saba Kano State Penal Code sashi na 273. To amma duk da haka suna ganin cewa sun raina Kano State, suna da wasu dabaru da za su iya yi su yaudar jihar Kano. To shi yasa muka ga cewa mu ba wai kawai muna kare mutuncin waɗannan mutanen ba ne, muna kare mutuncin Kano State entirely. Kowa ya zo ya addinin sa.
AMC Hausa, hasken al'umma.